A yau yau ɗin nan ne dai gwamnatin Najeriya ta sake samun wata gagarumar nasara haɗe da dakarun sojojin Najeriya wajen kashe shi kansa babban kwamandan Bello Turji nan, wanda kuma bayan an kashe shi sai aka ƙara kashe wani ɗaya babban kwamandan na Bello Turji. Wato dai a yau ɗin nan an kashe shi kansa babban ɗan ta'addan nan wanda ake kira da Sani Black. Haka zalika wajen tafiya ɗarko gawarsa ne kuma aka ƙara kashe babban kwamandan 'yan ta'addan shi kansa a Kacalla Bakure, wanda a yau ɗin nan nasarar ta samu ga sojojin Najeriya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Yau yau ɗin nan ne dai aka yi wata gagarumar nasara na ƙara kashe waɗansu shahararrun 'yan ta'adda a cikin ƙasar Najeriya wanda suka sunayensu sun yi ƙaurin suna a cikin ƙasar, wanda an kashe shi kansa a Sani Black, wanda a sanadiyar tonuwar asirin da yake ta yi faruwa a dangane da kan 'yan ta'addan da suke addabar dajika, wanda ya haɗa Sokoto, Zamfara da kuma Katsina, wanda a yau ɗin nan aka kawo ƙarshen Sani Black, wanda an kama mutane da dama waɗanda suke tona asirin 'yan ta'addan da suke na gefe-gefen dajikan, wanda ake kai sojojin Najeriya suna zuwa suna kashe su ɗaya bayan ɗaya. Lalle al'amarin Najeriya ya zama kamar fim, wanda aka fara ta kan yaran boss, wanda kuma yanzu haka ake tunkarar boss ɗin, wato dai shi kansa Bello Turji, kamar yadda gwamnan Zamfara ya bayyana cewa Bello Turji ya fara irga ranakun mutuwar to fa lalle abin yana nema ya tabbata, wanda kuma Bello Turji ya saki sabon bidiyo wanda yake nuna da cewa gwamnati kwata-kwata ba ta da mutunci, wanda a da kuma yake yaban gwamnati, wanda bayan kashe waɗannan yaran nashi da aka yi, wanda an kashe shi kansa Sani Black, sannan kuma aka zo aka kashe shi kansa Kacalla Bakuri, wanda shi ma babban ɗan ta'adda ne. Wanda idan aka ce an kashe faɗan ta'adda, ba wai ana nufin cewa wai an kashe ɗan ta'adda guda ɗaya ba. Idan aka ce an kashe kwamandan 'yan ta'adda, ana nufin har da yaransa, wanda kimanin mutum 50 zaka iya samu duk tawaga ɗaya. Wannan shi yake jagorantar wannan, wannan shi ke jagorantar wannan. A yanzu lokacin ragewa Bello Turji ƙarfi ne, wanda kuma Bello Turji ya bayyana a cikin bidiyonsa cewar gwamnati ita take da alhakin ganin cewa ta kashe wanda ta so, ta raya wanda ta so, shi yasa ma har aka samu wannan jirgin mara matuƙi ya je ya hallaka mutane. To so ake a zo a yi sulhu da shi, shi ma a zo a riƙa yi wa mutane wannan ɗauki ba daɗin, shi ba zai yadda ba, wanda yake ƙoƙarin tunzura talakawan Najeriya ta fuskar ganin cewa shi yana da gaskiya akan abin da yake a da kuma su yake zagi, yanzu kuma ya koma kan gwamnati. Lalle ruwa ya ƙare wa ɗan kada. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausawa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.